Andalu.
Ya shugaba.
Lulu.
Ya shugaba.
Ku saurare ni da kyau. Ku saurari umarni na. Da zarar an yi wannan turaren, Wailo ya samu damar hallaka su Magus. Kada ku kuskura ku bar shi da rai. Ku bi shi ko da ya kai cikin ƙasan bakwai ne, kar ku bar shi da rai. Kun ji ko?
An gama, ya shugaba. Umarni naka, cikawa namu, ya shugaba.
Sidif Wailo. Rugus Rumus Wailo. Intiri Rugus Wailo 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 Wailo.
Lulu da Andalu.
Dogara.
Juma.
Da alamu Wale ya kashe su.
Eh?
Babu numfashi a jikinsu.
Wani irin sakaci ne wannan, Juma? Za ki bar ɗan mitsitsin aljani ya kashe min mutane na. A ciki har da mutumin da ke da muhimmanci a rayuwata, Juma.
Dogara, baka san waɗannan ƙananan aljanun ba ne. Waɗannan mitsi-mitsin aljanun suna nan ne kamar ƙananan ɓeraye. Suna da ƙiriniya da ƙuruntu fiye da yadda ba ka tsammani.
Koma menene, Juma? Ke ce kike ta'ammali da aljanu da harkar tsatsuba da iskokai. Irin wannan sakacin naki shi ne ke kama da matsala da ke, Juma.
Ka san na ta'ammali da aljanu, ba za ka banni ne aiki na ba? Ba ka ganin ƙoƙarin da nake yi, ido na a kansu, na duba, na gaya ma me zai faru, me zai yiwu, ka ce ba haka ba. Idan za ka iya, kai da kanka mana, kai ta'ammali da aljanu kama da ba ka ganin Ai, kar kai mun tsawa, kar kai mun tsawa.
Eh, Juma!
Ya shugaba. Ya shugaba.
Na san da haka, amma kana takura min saboda ina maka biyayya, na sa ka a shantu.
Ya shugaba, da alamun Waila yana wajen nan, domin ina iya jin ƙanshinsa a cikin wannan iska.
Idan dai Wele yana wajen nan, me yasa ba su tashi ba, Lulu?
Ya shugaba, Wele ya yi amfani da yanayinsa ne ya jirkita ƙamshinsa daga na aljanu zuwa na bil'adama.
Magus! Zaki!
Boss, boss.
Ola!
Boss.
Boss, me yake faruwa ne? Zaki, me yake faruwa?
Aljanin nan.
Eh, zaki.
Aljanin nan ba, aljanin nan ba zan iya tsaya ba.
Ina ne muke ana?
Aljanin nan.
Magus.
To ni ma na yi mamaki, me yake faruwa ne? Boss.
Tashi, tashi. Boss, ba za ku yi ba, ku zauna, ku zauna. Kuna gudu.
Boss. Ba za mu iya ba.
Kuna buƙatar Juma, ya ya kamata kenan?
Na farko dai suna buƙatar hutu, saboda shigan da aljanu suke na kurkusa su. Na biyu, suna buƙatar a ba su abinci su ci don kuzarin jikinsu ya dawo.
Har zuwa yaushe kenan, Juma?
Aƙalla zai ibe mu tsawon awa 2.
Boss.
Magus.
Ko me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne, boss?
Magus. Yanzu kana da buƙatar hutu ne. Yanzu ka bari ka huta ka ci abinci. Idan ka samu nutsuwa hankalin ka ya dawo, zan baka bayanin komai. Sani Magus. To ina ganin abin da ya kamata yanzu, dukan ku ku huta. Yana da kyau mu zauna mu ci abinci har izuwa lokacin da Juma ta ɗeba mana.
Yawwa, Safiyanu.
Alhaji, barka dai.
So ya aikin naku dai?
Alhamdulillah, Alhaji.
Alhamdulillah. Kai.
Madalla.
Kuma fa kuna ta fama.
Alhaji, ana ta fama.
Wallahi kuna fama.
Ana fama, Alhaji.
To alhamdulillah, wayannan shagunan nawa na wancan layin da suke da kwalta ɗin nan, an sanar da mutane maganar ragin da na yi musu.
Haka ne, Alhaji. Ai tintini ka faɗa min.
Yawwa.
Kuma na sanar da su. Sai dai Alhaji, a cikin shaguna 83, unfortunately mutum 23, Alhaji, sun ce ba su yadda da ragin da kai musu ba.
Ba su yadda ba?
Haka suka ce.
To manufarsu yaya? Yaya wannan hauka ne wannan? Mutum yana biyan naira 600,000 aka ce a an ya ba da rabi, 300 ma zai bayar. Kuma suka ce ba su yadda ba?
Wallahi Alhaji, wato Alhaji, sakamakon sun ji labarin cewa wannan ragi da kake so kai musu, kai musu ne saboda kana son su zaɓe ka a zaɓen da yake karatowa. Shi yasa suka ce su ba za su yadda su karɓi wannan ragin ba.
To na fahimta. Kaga wannan sharrin? Wannan tugun? Duk aikin Salisu Gora ne. Ina tabbatar maka. Daga cikin irin wannan abin kai kasan Salisu Gora sun shigo lamarin. Wanda haukan mutane da rashin tunani. Har kuɗi irin wannan a rage a ce ku ba da rabi, amma ku riƙa wani tunanin. To abin da za a yi, barista, ƙyale su. Rabu da su, aje duk ma a ci gaba da biyan yadda aka saba biya. Su ci gaba da biyan 600 gaba ɗayansu, ba damuwa, su je su yi abu tun za su iya.
Sai dai Alhaji, ni ina ganin kaman hakan ba shine mafita ba, Alhaji.
To me tunaninka?
Well, Alhaji, ni ina ganin tun da mutanen nan sun nuna ba sa son ci gabanka kuma ba su yadda da tsarinka ba. Alhaji, mutanen nan fa suna cin arzikin shagunanka.
Alhaji, ni ina ganin abin da ya dace da su kawai, Alhaji, a tashe su kawai.
A'a barista. Ai barista, tarkon angulu za a yi. In aka tashe su kuma an ƙara ɓata lamarin. Ne nake neman in kai gaci in kai abin nan. Ka rabu da su, ai za su iya biya. Su je su ci gaba da biya. Alabashi ni kuma duk ran da Allah ya taimake ni na kai ga shiga ofis. Ka fahimce ni ai?
Na fahimce.
A nan za su ga lalata.
Gaskiya Alhaji, ka yi dogon nazari.
Duk wanda ya Duk wanda ya mun kankara sai na man da itace. Rabu da su.
Haka ne Alhaji.
Kyale su.
Kuma ni ina ganin in kai hakan ma ba zan ga laifinka ba Alhaji.
Taimako ne ai.
Gaskiya ne.
Kuma suka ce ba sa so.
Haka suka ce.
Shikenan, rabu da su. Rabu da su.
To, Alhaji, ni zan koma.
To.
Dama waɗannan files ɗin na kawo maka.
Okay.
Na filayen da aka yi wa takaddun gwamnati. Shi ne ce bari in kawo maka duba.
Na wajen kududdufan nan ne ko?
Su ne Alhaji.
Har da ma kududdufan a ciki.
Su ne duk dai in ka duba za ka gani.
Eh.
Insha Allah.
To shikenan.
To To shikenan Alhaji, insha Allah sai ka duba.
Zan kira ka. Zan kira ka. Na gode. To madalla.
Madalla.
To Sufyan, na gode.
Na barka lafiya.
To madalla.
Madalla.
Hannun ruwa. Hannun ruwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Kaka. Sannu da zuwa.
Salisu.
Sannu.
Salisu.
Na'am.
Yanzu sai nake jin wani irin labari mara daɗi.
Zauna, zauna.
Salisu. Ko ina da ina nan duk ka duba baka ganta ba?
Alawiya dai duka ɗakuna da ko ina da suke cikin gidan nan ba inda ban duba ba. Ai da aka ce ma idan raƙumin ka ya ɓata har a akurki ne mai shi. To hatta gun da ba zan tsammanin ma mutum zai shiga ma na duba. Har farfajiya babu inda ban duba ba. Kuma ni abin da ya ɗaure min kai ya ban haushi ma, wannan sakaran mai gadin ya gaba yake ce mu ai ya ga da akwatin ta mata fita, ba ma da jakar hannu ta mata ba.
Bata tambaye ka ko za ta biki ko za ta unguwa ba?
Ko ɗaya, ko asibiti shine dai ba a shirya masa. Ko ɗaya.
Wai wannan yarinya me yake damunta? Eh? Yaran nan ba a san inda ta je ta aje su ba, ita ma kuma yanzu ta bi bayan su. Eh? Wace irin rayuwa ce wannan ta sa wa kanta?
Hatta waya fa, layuka uku da take da su, ba layin da ban kira ba, amma babu wanda na samu har yanzu ɗin nan. Kuma ni abin da yake ɗaure min kai ba halinta ba ne. A baya ba haka take ba. Abin dole ya ɗaure min kai.
Ka yi haƙuri. Malam ma yana nan yana zuwa, ya ce da ni yana tafi, gashi nan zai taho.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin, amin.
Amma abin dai ban ji daɗi ba yadda kuma har abin ya tayar muku da hankali, yadda aka tada ku a tsaye. Ba daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai! Wannan rayuwa, wannan rayuwa ku da wuya take a gurinta.
Sai a hankali. Amma dai Alawiya.
Baka dai, baka dai, baka dai.
Kai? Mutum a nan?
Kar ku samu damuwa.
Baka
Mutum kuma? Kina ganin mahaukaci ki ce wannan mutum?
Kai, da Allah kar ku dame mu da wani surutu, ba wani mahaukaci, ba mahaukaci ba ne.
Loma, ya zaka kalli wannan mahaukacin ka ce ba mahaukaci ba ne? Kalle shi ba yadda yake fa.
Yaro yaro ne. Ba mahaukaci ba ne, ni na gaya muku.
Amma me zai hana ba za mu tambaye mahaukacin nan inda su Dogara suka wani suka bi ba?
To baka ji me kace ba, mahaukaci? Saboda kai ma mahaukacin ne, sai kawai mu tambayi mahaukaci inda su Dogara suke.
Ko kuma kai ne mahaukacin ba? Ya mutum yana cikin jeji gani duk wannan gurin ba wanda ba zai ga wucewar shi ba a nan gurin. Ya ba za a tambaye shi ba to?
To je ka tambayi dan uwanka.
Loma, ba ka ganin mu tambayi mahaukacin nan inda suka
Kai, mu tambaye shi? Kar ka sake zuwa min da wannan magana. Ka bi ni sanin abin da yake dajin nan ne?
Baka dai. Baka dai.
Na gaya muku ba mahaukaci ba ne.
Loma.
Ina jin.
Loma.
Menene?
Ya na ga ka ƙara sauri akan tafiyan da muke yi.
So nake mu je mu riski su Dogara domin na jiyo ƙanshin su. Dogara mutum ne hatsabibi mai wuyar sha'ani.
Kana nufin ka jiyo mana ƙamshin su?
Ina jiyo ƙanshin su suna kurkusa dab da inda suke.
Yanzu Loma, tsawon wani lokaci kake ganin za mu yi kan mu koma gida?
Kai, tambayar ka ta yi yawa, kar ka rena min hankali. Tunda muka taho lissafin tafiyan nan a kaina yake. Sannan inda muka je a kaina yake, sanda za mu koma kuma a kaina yake.
Ka duba tsawon tafiyan nan da muka yi. Da baya kuma ba mu san ina za mu ba nan gaba.
To amma ka san ba za mu yi wacce muka yi a baya ba. Aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Ka gane ko?
Loma a dai.
Muna gab, kar ka sare, in ka sare ka yi wahalar banza.
To mu tafi.
Kin san Dogara mutum ne mai surkulle mai wuyar sha'ani.
Eh.
Ba na son su mana nisa ne. Shi sa ku ga ban tsaya wani saurara wani abun nan ba.
Ashi, wayo Allah na.
Farididin, sannu, ƙaba ce, sannu, miƙe ƙafar, miƙe ƙafar.
Ni kan ba zan iya tashi
Miƙe ƙafar tata, miƙa, miƙa, tsaya, miƙe ƙafar.
Wallahi ba zan iya tashi ba. Gani nake Allah na yi targaɗe.
A majanjan ta ‘yan gurasa. A majanjan, ya shiru, ya shiru. Har kilikirin kif. Sumumun wajadan, sumumun wajadan, miƙe, miƙe, miƙe. Yawwa, aha, miƙe. Ta barke ko?
A'a.
Nadia Sami, my culture, my heritage. How can I help you?
Hello? Emergency dispatch.
Ina tare da kai.
Code 7 online.
What is your situation?
Ina kan aikina, zan ba da bayani.
Ina tare da kai.
Lallai akwai wasu baƙi su shida, maza huɗu mata biyu. Su ma sun shigo cikin dajin nan. Kuma alamu suna nunawa sun biyo bayan su Dogara ne.
Details and description na baƙin faɗa min in ji.
Akwai wani mutum mai kama da 'yan bori, akwai kuma wani mutum guda ɗaya wanda yake yanayi da jami'in tsaro.
Ina jin ka, ci gaba da magana.
Sai kuma wasu 'yan mata guda biyu waɗanda suke tare da su, sai kuma wasu ƙananan yara guda biyu. Zan faɗi yanayinsu yanzu.
Ok, copy. Zan sanar da oga yanzu.
Ina cikin bin bayan su sai naga sun haɗu da wani mahaukaci. Amma abin da ya bani mamaki, bayan rabuwarsu da mahaukacin sai naga ya ɗauko waya ya yi waya. Wayar da ya yi ta tabbatar min da cewa ba mahaukaci ba.
Shi mahaukacin?
Yes sir, kuma alamu sun nuna cewa tabbas akwai wanda yake yi wa aiki. Tabbas wannan mahaukacin ba shi da gaskiya, ranka ya daɗe.
Okay, that's good. The game is getting interested. I want you to stick for every details happening there.
Okay sir, zan tura maka da full detail akan lamarin.
It's okay. It's okay. It's an order. You can do. Take care.
Tunda mun tarar da su Dogara yanzu, mun gansu, mun san inda suke. Zan gaya muku kowannen ku dalilin da isa na yadda kuka biyo ni cikin dajin nan. Akwai amfanin da kowa zai mun a cikin ku. Ina Ramadan da Mashakur?
Loma, aiki kuma zaka samu?
Ai kana ji na, ka ji abin da na ci sare. Kana fa shiga mun hanci da kuɗin dare. Zan maida ka karaman dan biri. Kun ga wannan zanen da na yi gashi, kun ga wannan zanen da na yi mai kama da zobe, muƙaddara nan shine sansanin su Dogara. To saboda haka su Dogara suna tsakiya. Ina son Ramadan da Mashakur ku bi ta nan, ku shigo ta nan, kuna zuwa inda suke ku fara zage-zage, kuna la'antar Dogara, kuna ci masa mutunci, kuna baƙin mugu, azzalumi, annamimi mai amfani da baƙaƙen aljanu ba musulmai, kana cutar da al'umma. Za su fusata, za su yiwo kanku, amma ba su da tasiri a kanku. Zan ɗaure dajin. Ina Ikiram?
Gani.
Ke kuma, ke ma in kika shigo ta nan ta bayansu, kaga mun gigita su kenan. Shi yaƙi sai ana kai hari ta gaba ta baya. Ke kuma kina zuwa ki ringa kiran sunan Suban, Suban ɗinki, kina kiran sunansa, kina zunguro su, su Mashakur za su bi ko kuma wajen mai kiran Suban. To ni kuma a wannan lokacin ina nan ina kalasamai na, kai kuma ɗan sanda, ga ranar ka ta zo. Idan ka ga an afka, kai kuma sai ka ɗau bindiga. Kaga mun sake raba hankalinsu ta ta tau ta ta tau. Na tabbata za su biyo ka, za ka janye hankali. Kana janye hankalin sun bi ka. Ni kuma na samu dama in kama Dogara, in kama Juma, in ɗau botar da Lulu da Andala suke ciki. Shi kenan, kutun tsafi yana hannunmu.
Ina Loma? Babu inda ake afkawa abokan gaba ta irin wannan sigar da ka faɗa, domin baka san shirinsu ba, kuma baka san kalar makaman da suke hannunsu ba, baka san yawansu ba, baka san su nawa ba ne. Ta yaya za ka yi musu irin wannan shigar? Ni abin da na ga ya dace a yi shine za ku jira ni a nan wajen. Zan je in lissafa tafiyar, In duba inda suke, in binciki wajen, sannan in dawo in sanar da ku, sai mu ga abin da ya kamata a yi.
Kai, kai, yanzu kai ɗan doka, kana nufin shirinka ya fi nawa? Eh? Ka san shekara nawa na yi ina kan wannan ƙadamin nawa, ina tashe na ban taɓa samun faɗuwa ba, sai yanzu kai ɗan ƙaramin ɗan sanda ɗan tsamage ka ce wai za ka zo ka dakatar da ni? To ka yi mu gani.
Loma, duk shekarun da kai kana aiki, akwai bambanci da mu abin da muka sani. Mu karanta muka yi, kuma da ƙwaƙwalwa muke aiki. Dole sai an yi bincike kafin a yi shiga daji ko a yi wani abu da ya kamata na yaƙi. Ba irin wannan sigar da ka faɗa ake yi ba. Saboda haka dole ka yi haƙuri mu yi abin da ya kamata, ba wai mu bi umarninka ba. Idan ka yadda a yi, in baka yadda ba kuma ba za mu ba abin da kake faɗa ba.
Tawaye za ka yi mun?
A ina ga Loma, abin da za a yi a wannan dajin, ka ba wa kowa daman shi ya taka rawar gani.
Me kike nufi, sweetie?
Yauwa Loma nawa, abin da nake nufi, kaga shi Yahaya karanta ya. Sannan kuma duk wani lungu da saƙo da ka sani na irin wa'innan wuraren su suke shiga, su ake ba su dama su shiga su yi binciken su. So ka bar shi yanzu ya je ya duba ya gani, idan ya dace mu mu je, ya je ya gama dubawa, kaga sai mu ma mu je mu afka musu. Amma haka kawai yanzu ai ba za ka shiga aikin shi ba.
My sweetie, kai Farida ya yi sa'a, ina son kalaman bakinki kuma kin nemi alfarma, my sweetie, na amince. Kai ka je kai abin da kake ganin za ka yi, sannan mu ga me za mu ɗora a kan naka. Mun yadda da wannan shawara.
Yawa baby.
Za ku jira ni a nan. Zan je in binciki wajen da yanayin da yake, zan zo in sanar da ku. Ku jira ni.
In kana neman taimako ka gaya ba da sa'a.
Yaya, ka kula da kanka.
To Ikram.
Ka kula da kansa. To, Allah dai ya kiyaye.
Magus.
Well done, boss. Well done, boss.
I'm proud of you.
Well done, boss.
To, yanzu komai yayi daidai ko?
Ah, normal.
Kuma kun warware. Gaskiya ne. Hakan ya kamata. Kuma na ji daɗi ƙwarai. Ina alfahari da ku. Kun cika mazaje, abokan tafiya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara da sa'a. Juma, me ya rage mana yanzu?
Eh, abin yi shine mu zauna mu ci abinci, daga nan sai mu ɗora daga inda aka tsaya.
Muna da buƙatar ƙara cin abinci ne yanzu?
Ha? Ya ba za mu ci abinci ba? Ko dan ka yi karo da aljani a cikin dajin nan.
Ah boss, ka san yanayin dajin ne yana da buƙatar taka tsantsan yanzu.
Ai Magus, ka kwantar da hankalinka. Ba abin da zai samu yin kuma nasara tana tattare da mu.
Magus.
Good boss.
Magus, ban ga laifinka ba. Yana da kyau hakan. Ai kaffa kaffa, ai kuma taka tsantsan, don wannan dajin ba irin wancan na baya ba ne.
Wala muna da buƙatar abinci ne?
Boss, ban goyi bayan mu ci gaba da zama a nan ba, mu ci abinci. Saboda boss, mun daɗe a wurin nan.
Ya kamata mu ci gaba da tafiya.
A? Kai ma mu tafi? Kai ma tsoron kake ji?
To boss, ai kaga abin da ya faru.
Wato boss, ina ga ni ma dai tafiyan nan dai ita ya kamata mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda ka san kifi fa ya ce zama wuri ɗaya fa eh.
Tsautsayi.
Tsautsayi.
Kai ma zaki kenan? A ba zaki.
Gara dai mu dan ƙara dai haka.
Dan motsa ko ba
Ai ka gani.
Yanzu dukanku kowa ya kwantar da hankalin shi. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Mu ci abinci, mu sha ruwa, sai mu ɗora a cikin tafiyarmu. Kun ji ko?
Okay boss.
Yawwa.
Ba damuwa.
Love? Me ya same ki, me ya taɓa ki? Lulu.
Ya shugaba.
Andalu. Me ya faru? Me ya faru?
Ya shugaba, umarni ta bamu shugaba, kuma mun gaya mata babu wanda yake da hurumin bamu umarni in ba kai ba.
Gaskiya ne wannan, haka ne mana. Me ya faru? Eh?
Ya shugaba, Rafi'a ta bani umarni akan na goye Andal na zagaye wannan jeji da shi. Ni kuma na ce mata kai kaɗai ne kake da daman bamu umarnin yi, amma ba ita ba.
To di me da na ce Lulu ta goya Andalu ta yawo da shi a nan jejin, ba saurayinta ba ne ba, in dai soyayya ta gaskiya ce ta goya shi ta yawo da shi mana.
To ban da ke Love, tsakanin masoya ai ba a shiga tsakaninsu. Lokacin da za ta ɗauke shi ta goya shi a baya ta yi gudu da shi, ko shi ya ɗauke ta ya goya ta yi gudu da ita, wa ya sani? Har kasu ce ta aljanu sassasan da suke yi.
To di ni so nawa kana wa.
Haba, haba Love. Ya ka cije ta?
Di, ni yunwa nake ji.
To ai dama yanzu abinci za mu ci, mu sha ruwa mu kama tafiya. Kin ji ko? Mu je ciki. To.
Ba damuwa ba.
Ah. Ki haƙuri mu gane? Cizon.
Dogara, idan ba ina ganin girman ka ba ko, da na ɓatar da matarka.
A'a, ya haƙuri mana bokanniya Juma mai shantin sihiri. Muga cizon.
Wato nan ɗan wani ƙaramin kam aka.
Zulu da Adalu.
A'a Magus, mun gode. Za mu je mu ci kashi.
Kashi kuma? A ina na ga babu wani kashi a nan kusa yi.
Mun jiyo ƙanshin wani ƙashi a bayan shuri, shi za mu je mu ci.
A nan haka akwai wani shuri kuma?
A'a, Magus. Ai, idanunmu da muke amfani da su da hancinmu ba irin naku ba ne na mutane. Mu namu na aljanu ne, abin da za mu gani ko ba lallai ku gani ba.
To. Sha'anin aljanu sai Allah. Allah ya tsare jinnu.
Allah ya tsare jinnu.
Magus. Zauna mana Magus, ai so nake mu hira da kai.
Babu.
Hira nake so mi. A'a, Magus. Ya na ga Lulu da Andal na ma wani murmushi na musamman.
Yanzu yanzu ba muka rabu da su, mutanen nan za su je su ciwo kashi.
Aljanin nan dai.
Eh, aljanin nan.
Za su je su ciwo?
Za su je su ciwo kashi. Kawai kuma yanzu kafin ka zo zama na ɗin nan sun je sun dawo.
A'a, to ai ka san aljanu su lamarin su ai ba irin namu ba ne. Sukan yi abu kamar kiftawar ido ne.
To. To wahala shayi. Boss, ina tambaya mana. Wai yaushe ne za mu je mu samu wannan dukiyar nan? Mu kai ga dukiyar nan ta sarki Gush-Gush.
Ai ina so ka sani Magus. Nan da ɗan wani lokaci ba da jimawa ba. Muna dab da kaiwa gare ta.
Kai!
Hankali. Zaki.
Boss.
Ola.
Boss.
Take your position.
Okay.
Ku wannan ƙananan jariran halittan, me ya kawo ku wurin nan, da kuma wa kuke tare? Me ya kawo ku cikin dajin nan?
Da wa kuke? Wannan tsautsayi ne ya shigo da ku tsawon wannan dajin ku zo nan gurin? Hala kuna neman halaka ne ko?
Dogara, ka cika azzalumi mai raba 'yan uwa da 'yan uwansu.
Dogara, zaluncin da kake yi a ban ƙasa shine zai kawo ƙarshen rayuwarka da duk wani zalunci da kake yi a ban ƙasa. Duk wani abu da ka gina sai ya ruguje.
Dogara, ka cika azzalumi mugu. Ka jefa rayuwarmu a cikin garari. Tashin hankali, ƙarshen ka ya zo yau.
Kai! Tarin ya iya bakin ki kon na sassare wuyan ki yanzu.
Zan muku tambaya ta ƙarshe. Daga ina kuke? Da ku da suwa kuke tare a cikin dajin nan?
So kake ka san waɗannan tambayoyi? Gaggawan me kake yi?
Ƙarshen ka ya kusa zuwa, Dogara.
Hold him!
Na yi.
Yanzu fa na gan shi a nan fa ya tura gudu fa. Magus.
Ai duk ma inda yake, duk wani lungu da saƙo da yake na area ba za mu bar shi ba.
To bari mu shiga mu je mu duba shi.
Ai babu wani magana kashe mu da za a yi. Shi can oga da kake gani yana tare da Lulu da Andalu. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
Kuma Boka Juma.
Na fahimce ka.
Na fara tunanin fa an jawo mu nan ne domin aka yi mana wata basaja ko a kashe mu ko kuma a ɗauke hankalinmu daga kariyar da muke ba wasu boss.
Ka baka da wannan matsala. Kawai mu cin masa.
Boss, boss.
Ƙara ne wannan.
Boss.
Di, me yake faruwa? Di, me yake faruwa?
Zo ki zauna lau, ba komai. Zauna a nan lau, da wannan. Na dawo gare ku. Ku buɗe kunnuwanku sosai ku saurare ni. Me ya kawo ku cikin dajin nan? Tambaya ta ƙarshe kenan. Wannan ita ce za ta ba da dama na yanke hisabi a kanku. Ko na baku da rayuwarku ko kuma in halaka ku. Me ya kawo ku cikin dajin nan? Me kuka zo yi? Da ku da suwa kuke tare? Me kuke nema a dajin nan?
Dogara, baka isa ka kashe mu ba, sai mun tafi da ƴan uwanmu.
Amma ka burge ni irin wannan jarumtar taka. Amma ta yaya haka za ta yiwu bayan ga ku a ƙarƙashin iko na, sai yanda na ga dama zan iya sarrafa ku?
Wannan shi ya fi komai sauƙi, dogara. Yaro yaro ne ko da yaron giwa ne. Idan sammako kake wani a hanya ya kwana. Komai nisan dare gari zai waye.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu. Lulu dandalu lulu.
Lulu.
Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu. Lulu dandalu, lulu dandalu, lulu dandalu.